Ƙasashen Turkiyya da Saudiyya da Pakistan sun cimma yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa. Iran ta sanar da cimma yarjejeniyar Hormuz da ƙasar Oman. Uganda ta amince da tura dakarunta domin shiga cikin rundunar tsaro ta ƙasa da ƙasa a Gaza. Shugabannin ƙasashen Saudiyya da Pakistan da kuma Turkiyya a wani taro da ministocin ƙasashen ƙetarensu suka gudanar a wannan rana ta Juma'a a birnin Jeddah sun rattaba hannu akan yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa. Kazalika taron ya kuma cimma matsayar duk wani hari ga ɗaya daga cikin ƙasashen tamkar hari ne da ya shafi dukkanin ƙasashen uku. Ana kuma sa ran Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan za su gana da yarima mai jiran gado na Saudiya Mohammed bin Salman domin tattauna batun kafa tsarin tsaro na yankin baki ɗaya wanda ke da nufin inganta haɗin gwiwa da zaman lafiya. An gudanar da wannan taro ne a daidai lokacin da ake samun takun saƙa tsakanin Iran da Amurka dangane da mashigin ruwa na Hormuz, tare da fuskantar yanayi mai cike da haɗari a Gabas ta Tsakiya sakamakon barazanar yaɗuwar rikicin zuwa sauran ƙasashe. Mahukunta Iran sun bayyana cewa suna gab da cimma wata ƙwarya-ƙwaryar yarjejeniya da ƙasar Oman a game da harkokin jiragen dakon mai a mashigin ruwa na Hormuz. Sai dai sanarwar ta Iran bata bayar da cikakken bayani ba. Illa kawai ta ce tana a mataki na ƙarshe na tsara yarjejeniyar kan hanyoyin da jiragen dakon man za su bi. Har yanzu babu tabbacin ko hakan zai bayar da damar jigila ta mashigin ba tare da wani cikas ba ko kuma zai ƙunshi biyan wasu kuɗaɗe. Ƙasashen biyu na tattaunawa ne saboda gabar tekunsu tana ɓangarori biyu na wurin na mashigin tekun Hormuz da ya fi sauƙin bi ga jiragen da ke zirga-zirgar dakon mai. Wannan mashigin ruwa, wanda ke ɗaya daga cikin hanyoyin jigilar ruwa mafi cunkoso a duniya, ta fuskanci matsaloli kusan tsawon watanni 6 sakamakon rikicin da ke faruwa a yankin. Majalisar Dokoki a Uganda ta amince da tura sojojin ƙasar zuwa yankin zirin Gaza a matsayin wani ɓangare na rundunar kula da zaman lafiya ta duniya ISF. A yayin zaman majalisar na jiya Alhamis, 'yan majalisar sun amince da kudirin gwamnatin shugaba Yoweri Museveni na tura wani ɓangare na rundunar tsaron Uganda. An kafa rundunar ISF ne domin tabbatar da tsaro a yankin Gaza, kuma tana cikin ƙoƙarin da shugaban Amurka Donald Trump ke jagoranta na warware rikicin da ke tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Ƙasashen Morocco da Indonesia da Albania sun bi sahu na amincewa da shiga cikin wannan shirin. A ƙarshen watan Yuli, Majalisar Tsaro ta Isra'ila ta ba da izinin fara aiki nan ba da jimawa ba ga wani ɓangare na rundunar ISF tare da wakiltar gwamnatin riƙon ƙwarya ta Falasɗinawa a wani yanki takaitacce a Rafa da ke kudancin Gaza. Tun a watan Oktoban shekarar 2025 ne aka cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, amma ana ci gaba da samun hare-hare da ke haddasa mutuwar mutane lokaci zuwa lokaci. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar kula da cututtuka masu yaɗuwa a nahiyar Afirka CDC ta fidda sanarwar aniyarta ta yin amfani da allurar rigakafin Ebola ta Zaire akan sabon nau'in Ebola da ya barke a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da wasu makwabtan ƙasar. Hukumar ta CDC ta amince da wannan matsaya ne a ƙoƙari na ɗaukar matakin daƙile yaduwar wannan cuta da ke bazuwa cikin sauri a tsakanin al'umma. Ta ce za ta yi amfani da wannan rigakafin na Zaire ne duba da cewar shi ma yana daga cikin nau'ika masu wuyar sha'ani da aka samu a tarihin Ebola a ƙasar. Ƙwayar cutar, wacce ke yaɗuwa ta hanyar ruwan jiki da kuma haifar da zazzafin zazzaɓi, ta kashe mutane sama da 1,800 cikin 4,000 da aka tabbatar sun kamu da cutar a ƙasar Congo tun bayan da hukumomi suka sanar da ɓullarta a hukumance a ranar 15 ga watan Mayu. Nau'in ƙwayar cutar ta Bundibugyo ya bazu a larduna biyar a cikin babban yankin ƙasar mai arzikin ma'adanai wanda ke fama da rikici a yankin arewaci da ma gabashin.
Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine zai kai ziyara aiki irin ta farko a ƙasar Serbia a ranar Asabar, ɗaya daga cikin ƙasashen Turai ƙalilan da ke ci gaba da hulɗa da Rasha duk da mamayar da take ci gaba da yi wa Ukraine ɗin. Ofishin shugaban ƙasar Serbia Aleksandar Vučić ya sanar da ziyarar, sai dai Kiev ba su tabbatar da tafiyar Zelensky zuwa Belgrade a hukumance ba. Ziyarar ta zo ne a daidai lokacin da shugaba Vucic ke ƙoƙarin daidaita dangantakar Serbia da Moscow bayan matsin lamba da yake fuskanta na daidaita manufofinsu na ƙetare da Tarayyar Turai. Vucic ya ƙi shiga takunkumin ƙasa da ƙasa ga Rasha kan Ukraine, yana mai ambaton tarihin dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Duk da cewa Belgrade ta ƙi amincewa da takunkumin da aka laftawa Rasha, sai dai ta ba da nata gudunmawa ga Ukraine. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu koma ga Raijana.
To a gaida Binta Aliyu Zurmi da ta fassara ta karanto labaran duniya.
DW harkokin yau.
To za a ji yadda kwararan bakin haure daga ƙasar Morocco zuwa yankin Ceuta na ƙasar Spaniya ya fi ɗaukar hankali a sharhunan jaridun Jamus na wannan mako. A gaba kaɗan kuma muna tafa da shirye-shiryenmu na matasa da kuma shirin jika ƙaru, amma yanzu za mu fara da wannan rahoto daga Najeriya. Bayan shafe tsawon lokaci ana cece kuce akan zargin karɓar na goro da kuma kafa wata hukuma ta bogi a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta fitar da sanarwa da ke wanke fadar shugaban ƙasa daga zarge-zargen. Hukumar ICPC da ta gudanar da binciken kan lamarin ta ce babu wata hujjar da ke nuna cewa wani babban jami'i a fadar shugaban Najeriya ya karɓi kuɗi ko kuma rubuta wasiƙar naɗa Mr. Adeyemi Adeyini Matthew a matsayin shugaban wata hukuma. Sai dai duk da wannan sanarwar, masu adawa da gwamnatin na ci gaba da bayyana shakku tare da tayar da tambayoyi kan sakamakon binciken da gwamnatin ta fitar. Daga birnin tarayya Abuja, Ubale Musa na ɗauke da wannan rahoto.
Sabo na rahoton dai na zaman wani ƙoƙari na ɓangaren zartarwa na tabbatar da abin da ya faru cikin badakalar da ta ɗauki hankali cikin ƙasar da ma a wajenta. Kuma shugaban hukumar yaƙin hanci ta ƙasar ICPC da shugaba Bola Tinubu ya baiwa babban aikin da yi, bai ɓata lokaci ba wajen wanke suna da kila ma kimar babban jami'i na mulkin fara gwamnatin ƙasar, kuma da kan gaba cikin zargin karɓar miliyan 400 wajen kaiwa ga kafa hukumar. Femi Gbajabiamila da bai karɓi kuɗi ba, ha kuma bai rubuta takardar ɗaukar aikin Adeyemi Matthew ba. A faɗar da Musa Adamu Aliyu da ke zaman jagora na binciken. Dr. Aliyu da ya nemi hukunci kan shugaban hukumar bogin da yi, ya kuma ambato gazawa cikin harkokin mulki na ƙasar da ma na jami'ai na gwamnati na bin kwakwafi cikin harkokin aiki.
Ita wannan ma'aikata ta bogi ma'aikata ce da shi wannan mutum Mr. Adeyemi Adeniyi Matthew ya ƙirƙira, wadda ba tare da wato gwamnati ta san da ita ba. Sannan kuma mun gano cewa abin da ya sa aka samu wannan matsalar a wannan rahoto namu wucin gadi shine cewa wato yanda ofisoshin gwamnati suke tafiya da ayyukansu akwai wato kurakurai, wanda wannan kurakuran su ne wanda ya amfani da su ya samu damar wannan abin. Sannan kuma mun gano cewa bayan wannan ita ma'aikata ta bogi, akwai kuma wasu ma'aikatu na bogi guda biyu kuma da ya ƙirƙiro, wanda har ya buɗe musu wato asusun banki a banki a wani ɗaya daga cikin bankunan Najeriya. A binciken da muka yi ba mu gano wani wato matsala dangane da wato fada gwamnatin ƙasar nan ba da kuma babban bankin Najeriya.
To sai dai kuma ko zuwa ina rahoton ke iya kaiwa a ƙoƙari na kwantar da hankula cikin ƙasar? Daga dukkanin alamu har yanzu na tambayoyin amsawa mai sai da aka yi zuwa samun sa. Kuma masu adawa tarayyar Najeriya sun ce sabon rahoton na zaman dakan daka shika da ke cikin daka da matan kaɗan da ya faru a baki na gado. Mai gari Bello Kasimu dai na zaman jigo cikin adawa ta ƙasar.
Ya gani wa aka gayyata ya zo ya ba da basi, wa ya ga wanda aka gayyata ya zo ya ba da basi, sannan wa da wa yake da hannu a ciki? Me yasa ba a ce da wane da wane ya kamata a hukunta ba, tunda takardun nan sun ce na bogi ne, kuma an bi har an ba da kasafin kuɗi wa wannan ma'aikata, kuma an ce akwai wasu ma'aikatu guda biyu da aka sake kirkirowa? Suwa suka kirkire su? Suwaye ne kuma shugabannin waɗannan ma'aikatan?
Ma'aikata guda biyu da aka ƙirƙiro, wa da wa yake da hannu a cikin al'amarin? Duk ba abun da aka faɗa 'yan Najeriya, cewa kawai aka yi a hukunta shi. Sannan wa zai hukunta shi? Ku ne ma'aikata da take da haƙƙin hukunta waɗanda suka yi waɗannan laifuka. Kun ce kuna ba da shawara a hukunta shi, to wa zai hukunta shi? Sun yi wasan kwaikwayonsu, su suka yi kiɗa, su suka yi rawa.
Ƙoƙari na tabbatar da gaskiya cikin babban rikicin ko kuma ƙudunduno da sunan wankin suna. A yayin da aka samar da rahoton fara gwamnatin ƙasar daga ƙuryar ɗaki. 'Yan Najeriya da daman gaske dai na kuma jiran wani rahoton wani kwamitin majalisar wakilai ta ƙasar da ke zama a bayyana jama'a yanzu haka. Kwamitin kuma da ya ambato sunaye da ma ma'aikatu da ya ce sun saba ƙa'ida cikin kafuwar ma'aikatar. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya ne, inda yayin da siyasar jihar Gombe ke ƙara ɗaukar zafi tare da fargaban haifar da tashin hankali saboda yawan amfani da kalaman ɓatanci, musamman ma a kafafen sada zumunta. Ƙungiyoyin fararen hula a jihar sun yi kira ga jagororin siyasa da su taka wa magoya bayan su birki domin daƙile duk wani abu da ka iya rura wutar rikicin da ba a san inda zai ƙare ba. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana da rahoto.
Tun bayan zaɓen fidda gwani da aka fitar da 'yan takarar gwamna a jihar Gombe, siyasar jihar ta ɗauki ɗumi, inda 'yan takara da ɓangarorin magoya bayansu suka bazama dandali da teburan siyasa da ma kafafen sada zumunta, inda ake yin tonon silili da zarge-zarge gami da kalamai na ɓatanci da ake ganin ya fara dagula siyasar tare da tada hankula. Tuni ma aka fara barazanar shiga kotu domin neman haƙƙi. Bisa wannan ne ƙungiyoyin fararen hula a jihar ta Gombe suka nuna damuwa kan yadda muhawarar siyasar da ake yi a kafafen sada zumunta ke ƙara rikidewa zuwa musayar cin mutunci da kalamai da ka iya haddasa rikici yayin zaɓen shekara ta 2027 da ke karatowa. Malam Ibrahim Yusuf, wanda aka fi sani da 3000, shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a jihar Gombe.
Ana ta bibiyan tarihin juna, ana ta zagin juna da kalamai na ɓatanci. Tun ma ba a ce an fara harkoki na siyasan ba wadda doka ya tsara. Idan aka iso lokacin a wannan yanayin, to fa Allah kaɗai ya san inda muka dosa kuma me zai faru a jihar Gombe.
To ko me yasa magoya bayan ke yin irin waɗannan kalamai duk da cewa ba a ma fara yaƙin neman zaɓe a hukumance ba? A cewar Kwamarar Tasiu Fantami da ke goyon bayan takarar Farfesa Isa Ali Pantami, su ba sa goyon bayan irin waɗannan kalamai kuma ma suna yaƙi da su.
Ba ma goyon bayan wani abu makamancin haka, kuma hasali ma mun fidda har saikula, mun barranta kanmu da irin waɗannan labarurukan da zai taɓa mutuncin ɗan takara ko kuma ya taɓa mutuncin mutane.
Shi kuma Malam Umar Dan Masani daga ɓangaren Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna na ganin wasu masu neman suna ne daga wajen jihar ke ruruta wannan matsala saboda neman suna ko kuma fada wajen 'yan takarar.
Waɗansu ne wanda ba 'yan jihar Gombe ba, baka isa ka yi wani rubutu da zaka nuna cewa ga wanda kake so ba, muddin wanda kake son nan ba shi ba ne, to za su ci mutuncinka, za su keta alfarmarka, za su zagi iyayenka. Amma mu siyasar mu ta jihar Gombe kafin wannan lokacin tsaftatacciyar siyasa ne, ba mu saba da wani abu da ya shafi na rashin mutunci ko cin mutuncin mutane ko keta alfarma ba.
Masana da masharhanta kamar Farfesa Babayo Sule na ganin ya zama dole a ɗauki matakai na takawa wannan matsalar birki.
Farko, shi kansa mai girma gwamna shugaba ne na kowa da kowa, kuma yana da dokoki da hukumomi a ƙarƙashinsa wanda ya dace amfani da su ba tare da musgunawa ba ya kawo ƙarshen abu. Na biyu, hukumar zaɓe tana da hurumi ta rubuta musu wasiƙan gargaɗi. Na uku, su kansu 'yan takarar su ji tsoron Allah, su sani Allah ya riga ya rubuta mai ci, su daina wannan abubuwa, a ja hankalinsu.
Ƙungiyoyin fararen hular dai sun ce lokaci ya yi da 'yan siyasa za su fifita zaman lafiya da haɗin kan al'umma maimakon kalamai da za su haddasa ƙiyayya da rarrabuwar kawuna, yayin da shirye-shiryen zaɓen shekara ta 2027 ke ƙara ƙamari. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To idan muka nufi jamhuriyar Nijar kuwa, tun bayan da sojoji suka karɓi iko da ƙasar ne suka haramtawa wasu daga cikin ƙungiyoyin agaji aiki a ƙasar, inda aka samu wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula na cikin gida da suka maye gurbinsu wajen wato da suka maye gurbinsu wajen kawo tallafi ga ci gaban al'umma. Ga rahoton da wakilinmu na jihar Tawa Isu Mamman ya aiko mana.
Jin kaɗan bayan jin mulkin ne sabbin hukumomin mulkin sojin suka zakulo wasu daga cikin ƙungiyoyin farar hula da ke zaman na agaji musamman na ƙetare tare da haramta musu aiki a ƙasar, biyo bayan zarge-zargen da ake musu a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsalolin tsaro. Wannan ne yasa aka samu wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula na cikin gida da suka maye gurbin waɗancan ta hanyar kawo irin tasu gudunmuwa ga ci gaba al'umma, inda suke ayyuka daban-daban kamar gina rijiyoyi, ba da teburorin karatu da kuma a fannonin kiwon lafiya, noma har ma da kiwo. Ƙungiyar Emsu Sando na sahun gaba daga cikinsu a faɗin ƙasar, kamar yadda ɗaya daga cikin jagorori a kwamitin zartarwa na ƙasar, kana shugaban ƙungiyar a reshen jihar Tawa, Alhaji Nasir Ibrahim, ke cewa.
Ayyuka idan muka ce za mu zano su, lokacin da muke da shi ban ce zai ishe mu ba a zayano dukkan ilahin ayyukan da muka yi a tsawon shekaru 4. Akwai wuya a ɗauki sati ko kwa sati 2 baka ji ba wani sashe ko ɓangare ko ta jiha na zaman kama matalaka da kuma nuna matalaka mafita.
Wannan yunkurin da talaka ke cin gajiyarsa ya rage raɗaɗin ficewar ƙungiyoyin na ƙasashen waje, inda su ma mata da matasa ke sahun gaba wajen cin amfanin wannan sauyin. A cewar Yusuf Abu Tukur, wani matashin.
An yi ba da jini, an ba da tabuloli saboda yara mayan gobe su samu su karatu a cikin wadata, a cikin ni'ima, saboda a kawo ci gaba cikin ƙasa. Saboda idan babu tarbiyya mai kyau, ƙasa ba ta ci gaba. Saboda shi an kawo abubuwa a gurguje dai, aga abubuwan da wannan kwaɗaɗɗen ƙungiyar farar hula ta yi don tabbatar da tsaro da zaman lafiya da ci gaba mai ɗora a cikin ƙasar mu gabaki ɗaya a jihar Tawa a gurguje. A da ɗaukan matasa 'yan sa kai, kuma za a ba su horo, za a ba su kayan aiki, za a ce ana iya ba su wani abu wanda zai ba su ƙarfin gwiwa yin aiki. Misali wanda zai dan ba su ƙarfin gwiwa, wannan ba biya na baka misali, amma idan suka shiga wannan aiki muna tunanin zai sa rage shaye-shaye da shiga ta'addanci da sauransu, har da ayyuka na ci gaba. Misali muka ɗauka sharar gari, akwai duka ayyuka wanda ya shaye na ci gaba ana kama in aiki na ɓangaren likita ne, ɓangaren tsafta ne, ɓangaren noma na, duk ayyukan da za a yi da abubuwa da yawa za a yi, an yi tunani da yawa.
To ko sun cimma muradun nasu? Alhaji Nasiru Ibrahim ya ƙara da cewa.
A iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu zuwa yanzu. Duk wani saƙo da muke so ya isa wa talaka, alhamdulillah, saƙo na ya isa. Muna yin ayyuka ne gadan-gadan birni da ƙauye sai muna yan horar hula domin gani talaka ya samu sauƙi a kowace irin tahiya ake yi da bakin da gwargwado. Al'auna al'amari da ke ci ma talaka tuwa ƙwarya, makan ba da shawara shi ma nan ta yadda hukuma za ta Nura ta gani ta ga ta domin kuma talaka ya samu sauƙin rayuwa. Ai babu wata ƙungiya da ke an kafa ta ne ba bisa kan turban neman ci gaban al'umma ba, kawo sauyi wa talaka.
Daga cikin jerin ƙungiyoyin na farar hula, MC Sando na zaman sahun gaba a wajen tallafawa al'ummar, inda talaka ya gani a ƙasa, a cewar Abubakar Nomau.
Lalle inda ƙungiyoyin horar hula suna aiki kamar da amsa wasan da kai, da za mu ce ƙungiyoyi waɗancan ma ba za su yi wani unhwani a cikin ƙasa ba. Zan takaita maka a cikin garin Tawa kawai. Misali nan mu yi sabka 1012, an ba da tabul a nan garin Tawa. Mu yi shara, a yi waye kawuna na al'umma duka da department 10 babu inda babu amsa wasan babu da.
To hatta hukumomin mulkin sojin su ma sun nuna gamsuwarsu da irin jan ƙoƙarin da makamantan waɗannan ƙungiyoyin ke yi, la'akari da yadda suka maye gurbin ƙungiyoyin masu rajin jin kai na ƙetare da aka kora a ƙasar. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma ga sharhunan jaridun Jamus na wannan makon, inda batun kwararar bakin haure daga ƙasar Morocco zuwa Ceuta na ƙasar Spaniya ya fi ɗaukar hankali. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana wannan rahoto.
Batun da ya fi ɗaukar hankalin jaridun Jamus game da nahiyar Afirka a wannan makon shine kwararar bakin haure daga ƙasar Morocco zuwa Ceuta na ƙasar Spaniya. Da Tagesspiegel ta nemi sanin dalilin da ya sa mutane da yawa suke son barin Morocco, ƙasar da tafi kowace saurin bunƙasa a yankin arewacin Afirka. A lokacin da take ba da amsa a cikin sharhin da ta yi, jarida ta ce gina layin dogo na jiragen ƙasa masu gudu da kuma gina filayen wasa don ɗaukar nauyin gasar cin kofin duniya ta ƙwallon ƙafa da Morocco ke yi na burge duniya. Amma dai su 'yan asalin Morocco, musamman ma dai matasa daga jikinsu, suna son a samar musu da ayyukan yi ne da asibitoci masu inganci da suka rasa, lamarin da ke sa su yunkurin ƙaura zuwa Turai. Ita kuwa Neue Zürcher Zeitung ta ce Morocco na ɗaukar iyaka a matsayin makami, saboda ana zargin gwamnatin Morocco da barin kwararar bakin haure da gangan. Amma a sharhinta mai takin "Laifi tudu ne, kullum yana kan wani", Berliner Zeitung ta ce bayan kwararar bakin haure zuwa Ceuta, Spaniya da Morocco sun yi fama wajen shawo kan lamarin. Sai dai dalilai marasa tushe kan musabbabin kwararar bakin hauren na karaɗe kafofin sada zumunta. A game da ƙalubalen tsaro da ƙasashen Afirka ke fama da shi kuwa, Die Tageszeitung da ake wallafawa a kullum ta ce Al-Shabaab na ci gaba da samun gindin zama a Kenya. Jarida ta ce ƙungiyar Al-Shabaab da ke gwagwarmaya da makamai a Somalia na faɗaɗa barazanar ta ga ɗaukacin yankin gabashin Afirka baki ɗaya. Wannan a cewarta baya rasa nasaba da haɗa kai wajen yin aiki da ƙungiyar 'yan tawayen Houthi da Iran ke marawa baya a Yemen. Die Tageszeitung ta ce ƙungiyar Al-Shabaab ta sake yin kwanton ɓauna ga 'yan sandan Kenya da aka horar don yaƙi da ta'addanci, inda ta hallaka biyar daga cikinsu. Wannan dai ba shine hari na farko da 'yan bindigan Somalia ke kaiwa Kenya a cikin 'yan kwanakin nan ba. Ko a watan Yuli.